Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugabannin Tarayyar Turai sun cimma wata yarjejeniya ta baiwa Ukraine bashin sama da dala miliyan 100 a shekara 2 mai zuwa domin samun kuɗin da za ta ci gaba da yaƙi da Rasha.
As a matter of urgency, we will provide a loan backed by the
Shugaban Majalisar Magabatan Turai ya ce a matsayin mataki na gaggawa za su samar da kuɗin da tallafin kasafin Tarayyar Turai. Sun cimma matsayin ne bayan tattaunawa da ta kai su tsakar dare bayan da suka kasa cimma matsaya kan yadda za su yi amfani da kadarori da kuɗaɗen Rasha da suke riƙe da su wajen baiwa Ukraine ɗin. Ukraine da za ta biya bashin ne kawai idan Rasha ta biya diyyar yaƙin. Shugaban Majalisar Magabatan Turai Antonio Costa ya ce matakin ya nuna ƙarara cewa Turai ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen taimakon Ukraine, kuma Rasha ta sani cewa ba za ta yi nasara a yaƙin ba. 'Yan ƙasar China da suka mallaki babban shafin sada zumunta mai tarin mabiya a duniya TikTok sun sanya hannu a wata yarjejeniyar sayar da kadarorin kamfanin ga wata haɗaka da 'yan kasuwar Amurka ke jagoranta. Matakin zai hana gwamnatin Amurka haramta ayyukan shafin saboda kasancewarsa na 'yan China, abin da ya janyo batun nuna damuwa kan tsaro. Firaministan Australia Anthony Albanese ya ce gwamnatinsa za ta bullo da shirin saye bindigogin da ke hannun jama'a a faɗin ƙasar sakamakon kisan da ɗan bindiga ya yi wa jama'a a wajen shaƙatawa na bikin Yahuda, wato a bakin teku a na Bondi.
We expect hundreds of thousands of firearms will be collected and destroyed.
Ya ce a bisa tsarin muna sa ran karɓa da kuma lalata dubban bindigogi da suka hada da waɗanda ba a mallaka da doka ba da sababbin waɗanda aka haramta. Mr. Albanese ya kuma ce wannan Lahadin za ta kasance ranar tuna da karrama mutane 15 da aka kashe a harin na wajen bikin bautar Yahudawa. Za a sauko da tutoci ƙasa-ƙasa sannan kuma a yi shiru na minti ɗaya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan Amurka sun ce sun gano mutumin da ake zargi da harbin jama'a masu yawa a Jami'ar Brown a makon da ya gabata a mace a wani ginin ajiyar kaya a New Hampshire. Sun ce mutum mai suna Claudio Neves Valente, ɗan ƙasar Portugal wanda tsohon ɗalibin jami'ar ne, ya kashe kansa ne bayan da jami'ansu suka yi wa ginin ƙawanya. 'Yan sandan sun kuma ce shi ne ake zargi da kashe wani farfesa ɗan ƙasar Portugal wanda aka harbe a gidansa a Boston ranar Litinin. An samu wata mai shari'ar a jihar Wisconsin ta Amurka da laifin hana kama wani bakon haure ɗan ƙasar Mexico. Masu taimaka alkali yanke hukunci na tarayya sun sami mai shari'a Hannah Dugan da laifin taimaka Eduardo Flores Ruiz ya tsere daga jami'an da ke wato ƙoƙarin kama shi a kotu. Daman bakon hauren zai gurfana a kotun ta ne akan zargin cin zarafin iyalinsa lokacin da jami'an tarayya suka je kama shi a kotun. Amma mai shari'a Dugan ta raka shi ya fice ta wata ƙofar baya wadda ba jama'a, wato jama'a gama gari ba sa bi ta wajen. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. Kuma rahotannin da muke tafa da su. 'Yan sanda a birnin Providence na jihar Rhode Island da ke Amurka sun sanar da sunan ɗan bindigar nan da ya harbe ɗaliban Jami'ar Brown biyu tare da raunata wasu tara. Sun ce sun tsinci gawar Claudio Neves Valente, ɗan ƙasar Portugal mai shekara 48, bayan ya kashe kansa. Ga fasarar rahoton Sean Daly daga arewacin Amurka.
Mutumin da jami'an 'yan sanda na ƙaramar hukuma da ta jiha da kuma tarayya suka shafe kwanaki 6 suna farauta ya ɓuya ne a wani wurin adana kayayyaki da ke New Hampshire mai nisan kilomita 90 da jami'ar ta Brown. Jami'an tsaro sun samu mutumin da ake zargi a mace tare da wata jaka da bindigogi biyu da kuma wata mota da ke da alaƙa da harbin na ranar Asabar da ta gabata. 'Yan sanda sun ce tun farko sun fi mai da hankali ne akan Claudio Neves Valente a binciken nasu. Sun kuma tantance shi ne bayan da kamarorin tsaro suka nuna mutumin da ake zargi da wata mota da aka ba shi haya daga wani kamfani da ke ba da hayar motoci a Massachusetts. A yarjejeniyar da mutumin ya kulla da kamfanin ne aka gano sunansa. Daga nan ne jami'an tsaro suka karɓo sammacin kama shi tare da gano motar a garin Salem da ke New Hampshire. Jami'ar Brown ta ce Mr. Valente ba shi da alaƙa a halin yanzu da jami'ar. Amma ya yi karatun sifa wato physics a jami'ar tsakanin shekarun 2000 zuwa 2001. 'Yan sandan birnin Providence sun ce sun yi amanar cewa shi kaɗai ne ya kai harin.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Sean Daly.
To sai kuma Najeriya, inda ƙungiyoyi da dama na ƙasar ke ci gaba da ƙorafi kan zargin cewa ɓangaren zartarwa ya cushe a wasu dokoki sama da 40 a sabon kundin tsarin haraji na ƙasar. Wani daga cikin 'yan majalisar wakilan ƙasar ne da ya tayar da maganar a zauren majalisar wakilai, abin da ya haifar da cece kuce a ƙasar. A game da hakan ne ita ma majalisar ƙoli ta harkokin shari'a musulunci ta Najeriya ta fitar da wata sanarwa kan lamarin. Nafi'u Baba Ahmed shine babban magatakarda na majalisar ƙolin ta musulunci, ga ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
In za a iya tunawa, kamar wata 6 da suka wuce, ɓangaren zartaswa wa ƙarƙashin shugaban ƙasa sun aika da wasu kundi na haraji, tax bills, a majalisar tarayya. An duba aka ga akwai kurakurai da yawa a ciki da kuma abubuwa wanda za su zama zalunci ga al'umma na harajin. Mun ba da shawarwari, an amince da yawancin shawarwarin da aka bayar. Majalisa dukkan su suka yi zama suka haɗa murya guda akan abin da za su kai ma shugaban ƙasa a sa hannu. Bayan an kai mishi, su suna da wanda suka kai masa, wanda aka dawo da shi wanda shugaban ƙasa ya sa hannu, an yi canje-canje fiye da 26 a ciki. Wasu wuraren an cire wani abu, an ƙara wani abu. Wato wannan ya saba ma tsarin kundin mulkin Najeriya, constitution. Saboda ɓangaren zartaswa, wato executive arm, ba su da hurumi ko iko su canza wani abu ko da kwama ne a cikin doka sai majalisa ta amince. To ballantana a cire wasu abubuwa a ƙara wasu abubuwa, sannan ba a mayar ma majalisar nan ba ta tabbatar, amma an sa hannu, kuma yanzu dokar nan wai za ta fara aiki 1 ga watan gobe shekara mai zuwa.
Akwai kamar misali da ke gare ku na abin da aka cire ko wanda aka ƙara?
Misali, an ce wai duk wanda yake da koke akan harajin da aka ɗora masa akwai wurin da zai kai ƙara, amma kafin ya kai ƙaran sai ya biya kashi 20% na harajin. To kaga kana kukan cewa abin da aka yi maka rashin adalci ne, amma kuma wai duk da rashin adalci nan, a'a, wai sai ka biya wani abu a ciki. Don me za a yi haka? Ai sai a tsaya a tantance ko kana da gaskiya a cikin wannan al'amari, akwai zalunci ko babu. Ai sai an tantance wannan tukuna ko. Wannan yana baka misali ne kawai.
Menene falgaban ku a game da wannan lamari?
Na farko dai ya saba ma tsarin mulkin ƙasa. Na biyu, ya ƙara kawo rashin amincewa da abin da gwamnati za ta faɗi, tunda gwamnatin nan ba ita da kanta da ya kamata ta tsaya ta tabbatar cewa an bi al'amura bisa tsarin mulkin ƙasa, ita ke saba masa. Na uku, yana ƙara ba mu tsoron da tabbatar da cewa su 'yan majalisar nan na tarayya, shugaban ƙasa sai abin da yake so za a yi, abin da ma zai ɓata masa rai ko da ya saba ma kundin tsarin mulki ba za a yi shi ba.
Game da wannan, me kuke so ku ga an yi?
Abin da muke so, muna kira kafin a fara aiwatar da wannan doka, muna kira ga shugabannin National Assembly da shi speaker, kakakin majalisar wakilai, su tsaya su tabbatar cewa an bi wannan dokar, wa'annan abubuwa 24 wanda an bayar da su. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar ne ya fito da al'amarin. Su 'yan majalisar da yawa sun ta ƙoƙarin cewa a kawo wannan maganan, su shugabannin suka danne suka ce ba za a yi ba. Sai wannan Allah ya saka masa da alkhairi, Honorable Amadu Samad Dasuki, ya ce to lallai ga wannan al'amari, kuma idan aka bar shi zai zama illa ga al'umma.
Kuna kira da cewa a kawo gyara, idan kamar haka bata samu ba, ku daga naku ɓangare a matsayin ku ko wani mataki da kuke shirin doka?
A'a, za mu sai mu kai al'amarin kotu. Amma yanzu abin da muke gudu, idan aka ce ma a shigar kara kotu yanzu, har ana iya kaiwa 2027 ma ba a kes din ba. Iyaka ba su je kotu ba, a daga kara, a daga kara. Amma kuma in the meantime, inda ya an riga an fara aiwatar da shi daga 1 daga watan Janairu, to ai shikenan za a ci gaba. Sai a ce a ci gaba da aiwatar da shi sai har abin da kotu, wanda har sai ta kai watakila kotun koli kafin a tabbatar da gaskiyar al'amari. To wannan kuma cutuwa al'ummar Najeriya za su cutu, za su cutu saboda kawai son biyan bukatan wa'ansu, saboda son zuciyar wa'ansu wanda suke gwamnati, wanda ba su son abin ƙa'ida yadda al'amura ya kamata su tafi.
Nafi'u Baba Ahmad ke miƙa mata sunayensu bayan da ta tantance su ta kuma amince da naɗin nasu. A cikin jakadun dai akwai ƙwararru a fannin aikin na jakadancinsu 34, sai kuma waɗanda aka naɗa a mukaman na jakadanci su 31. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗin sababbin jakadun ƙasar 65 ne bayan da ta duba rahoton da kwamitinta mai kula da harkokin ƙasashen waje ya miƙa mata. Cikin mutanen da aka naɗa a mukaman jakadancin akwai Mahmud Yakubu, tsohon shugaban hukumar zaɓen Najeriya wato INEC, da Femi Fani Kayode, tsohon ministan sufurin jiragen sama, da Abdulrahman Dambazau, tsohon ministan cikin gida, da dai sauransu. Masana harkokin diplomasiya Jakadancin na Najeriya, sai dai kuma akwai jan aiki a gabansu.
Akwai abubuwa da yawa. Na farko, an daɗe ba jakadu a ƙasashen waje. Zuwa su fara aiki, za su yi tunanin daga wani ƙofa za su fara. Yanda za a gyara abubuwa tsakanin embassy da 'yan Najeriya da suke zaune a waɗannan ƙasashe. Yanda za a gyara dangantaka tsakanin Najeriya da wayannan jakadun inda aka tura su. Abu ne wanda gaskiya sai sun ƙoƙari da aiki tsakaninsu da Allah shine za su gyara abubuwan da suka faru wanda ba a amince da su ba.
Dangane da guzurin shawarwari da ya kamata jakadun su riƙe zuwa ƙasashen da aka tura su kuwa, sai tsohon jakadan na Najeriya Suleiman Dahiru ya ce.
In aka naɗa jakadu da su kariya da wanda ba kariya ba, ana musu induction course.
Wato horon sanin makamar aiki.
Yes, a nuna musu yadda ake wannan aiki. Ko da suke su kariya officers sun san wannan aiki, amma kuma ana ƙara nanata musu. Su kuma 'yan siyasa za a faɗa musu gashi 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 irin yadda diplomasiya ake binta. Su wa'annan jakadu kar su je da girman kai don ni na yi abu kaza, na yi abu kaza, na yi abu kaza. Aikin diplomasiya ba haka ba ne. Ya kamata ka natsu, ka zauna, ka yi aiki yadda ya kamata. Sannan kariya da su kai ne ogansu, ya kamata ka saurare su, za su baka shawara yadda ya kamata. Amma da girman kai za su barka kai ta shirmenka har lokacin da za a ce ka dawo.
Naɗin waɗannan sababbin jakadun Najeriya da aka yi dai ana fata zai kawo ƙarshen ƙorafe-ƙorafe da ɗimbin matsalolin da ake ta fama da su sakamakon jinkirin da aka daɗe ana yi kafin naɗin nasu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.